Idan za a saka mu jihar Katsina dama, a yi koyi da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, amma ba daga nan ba da baki da ku 'yan jarida ana haɗa baki ana sakan mu ciyamomi dama. Ciyaman na yawo cikin jallabiya yana neman ya sai abu, har yanzu ba kuɗin saye. Ciyaman na so ya ji daɗi na jihar Katsina, har yanzu ba jin daɗi tattare da shi. Kana cewa an saka mu ciyamomi dama, ni ban yarda da wannan magana ba. Shawarar da zan ba gwamnan jihar Katsina a nan ita ce, Malam Dikko Umar ɗaya dibi jihar Katsina, ya dibi halin da take ciki yanzu, ya je ya zauna da Barista Ibrahim Shehu Shema, tsohon gwamnan jihar Katsina, tun da ya yarda da shi suna ma'amala, ya nemi shawara wurin Shema. Ko ka ga da adawa da Shema, ya je ya nemi shawara wurin Shema lokacin da ƙauraye suka matsa ma jihar Katsina, ya yayi da ita har mutum ya komo bai so a ce shi ƙaura ne. Sannan daga nan sai ya ga ina zai ɗora. Sannan sai ya nemi wannan shawarar, na tabbata har da Allah Barista Ibrahim Shehu Shema zai ba shawara. Sai kuma ya nemi shawara daga nan, bayan ya ba shawara sai ya nemi a za a yi da masu kwacen waya, in an shiga unguwanni lungu a ƙwace wayan mutum, ko idan mutum ya shiga unguwar da ba tasa ba, ko yana tafiya kawai kan babur a hige mewa. Daga nan sai ya nemi shawara, ya je kowace unguwa.
A gwamnatin jiha ta saki dama da ƙananan hukumomi, damar da ake ganin ba a taɓa samun wani gwamna da ya ba da wannan damar ba. Ma'ana a ciyamomi an saka musu mara.
To dan ya haƙuri kayan mu je ga magana ga mu je magana.
Zuwa yanzu Matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Katsina ko mai hasashe da kallon siyasu na ƙananan hukumomi, a ya kake kallon wannan
In za a saka mu ciyamomi dama, in dai za a saka mu ciyamomi dama, idan gwamnan jihar Katsina da gaske yake zai saka masa damai.
An saka masa.
Ba a saki ba, da Allah ka jira.
Saboda ni.
Idan da gaske yake zai saka masa dama, in dai dama ce, bai yiwa ka ɗauko mutum ka sai mai fam, ka sai mai vice chairman fam, ka sai mai kansila fam, ka ce kuma ba za ka juya mutum ba, ba zai yi ba. Idan za a saka masa dama, a koma a irin na Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, a je a tura majalisun dokoki na jihar Katsina su je su diba abin da dokoki suka tsara na a sakan ƙananan hukumomi, kamar yadda gwamnan Kano ya yi, kamar yadda gwamnan Kano ya sai da ya tura majalisa, majalisa ta maido ta amince a sakan masu marasu su je su yanda suka yi da kuɗaɗen su. Bincike ya rage tsakaninsu da gwamnatin tarayya wanda ta saka masu kuɗaɗen nan. Haka gwamnan Kano yi. Idan za a sakan mu jihar Katsina dama, a yi koyi da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, amma ba daga nan ba da baki da ku 'yan jarida ana haɗa baki ana sakan mu ciyamomi dama. Ciyaman na yawo cikin jallabiya yana neman ya sai abu, har yanzu ba kuɗin saye. Ciyaman na so ya ji daɗi na jihar Katsina, har yanzu ba jin daɗi tattare da shi. Kana cewa an saka mu ciyamomi dama, ni ban yarda da wannan magana ba. Ni iya fahimta ta siyasa ban yarda ba. Idan kuma so ake in yarda, sai an koma an yi abin da irin gwamnan Kano yayi. Mu je ɗauko wancan magana, na gama da wannan.
Kowane ya gwamna da irin tsarin shi kuma wanda
Tsari ya yi doka, tsari ya yi a ce ka bi doka. Wani tsari ke gare ka cikin kanka idan ga doka? Idan Najeriya ba dokoki, yanzu mun muna ina? Ai babu wani tsarin da ya doka. Shi Abba Kabir Yusuf ya taho da bisa doka, abu doka kawai, duk mai son gaskiya doka zai bi.
Dokar jihar Kano daban, dokar jihar Katsina daban.
Duk ba majalisu ke yin dokokin ba, ba majalisu ne. In aka tura su wani majalisun ba su da adalcin da za su irin wani dokokin na jihar Kano.
An yi dokan ba ta ba da dama aka
Ya haƙuri da Allah, idan aka tura can jihar Katsina, ita dokar ba za ta irin dokokin dokar majalisar jihar Kano ba. Mu ba mu da adalci kenan. Yanzu kai ɗan jarida kana so ka ce mu yan jihar Katsina ba mu da adalci, ba za mu yi daidai ba irin na Kano.
Yanzu kake ka ce mani wannan dokai wadda aka bi ba ta tsari ba, a canza wata dokai.
Abu a je a ba 'yan majalisu dokoki da musu su yi tsari game da ƙananan hukumomin local government, su tsara musu. Shugaban ƙaramar hukuma miki ƙahuwa ne yanda ya da kuɗin shi kawai. Bakin gaskiya kenan. Ɗauko man waccan magana wadda kake, na gama da wannan.
Mu taɓa zancen wannan abin da aka ba da na kayan sana'o'i, wanda wani bawan Allah da ga ƙaramar hukumar Katsina ya fito ya ba da, wanda kuma abin ya girgiza al'umma, wanda ake ganin ba a taɓa yin shi ba ta wanda ke da mukami.
Ya yi haka, ya ce ɗan amana ƙanan shi ne. Ya yi haka don ya bi ƙane ne, bai yi laifi ba matsayin shi, kuma ya je wuri ne a matsayin wa, ba matsayin ɗan siyasa ya je wurin ba. Amma idan ka ce wanda suka riƙe da mukamai ba su irin wannan empowerment ɗin ba, mu reha wannan babu. Ni adawa nake, jam'iyyar PDP nake, amma idan ka ɗauko tun kafin ma a zo wannan, idan ka tahi in baka Rimi Caranci Ɓata Garawa Usmaniya yayi. Idan ka ɗauko nan Katsina Local Government, Honorable Aliyu Sani Ɗanlami yayi. Su wannan 'yan siyasa ne, ka gane, duk sun yi. Idan ka ɗauko lokacin da Isan Sai Reps yayi. Idan ka ɗauko Ahmad Aminu Chindo Shi da ya tashi a siyasancen ma mu muka raba ma shinkafai idan ka ɗauko Ahmad Aminu Chindo. To sannan shi wannan ba iri ɗaya ba ne da nasu.
Shi wannan bai da
Na yarda bai da mukami ba ma, ai su ba iri ɗaya ba ne. Su wancan sun yi ne a siyasance, 'yan siyasa ne. Shi kuma ɗan amana ba ɗan siyasa ba ne, ka gane? Tunda bai da jam'iyya har yanzu, ba ɗan siyasa ba ne.
To amma abin da ya raba ya ja hatta 'yan jam'iyyar PDP ba
Ya haƙuri in A ya haƙuri, ka yi shiru, ka yi shiru, ka jira, ka jira tukun, za ka yi duk abin da za ka yi. Ina so ka gane ni, shi Malam Dikko Umar da gwamnan jihar Katsina ya je wurin matsayin shi nawa, kamar yadda ya jawabi ga kane ne. Sannan dole ya samu rake yan jam'iyyar APC. Sannan empowerment da aka yi sadda ya gina asibiti ya buɗe ta, Malam Umar Dikko Radda shi ya je buɗe wannan asibiti, ka gane? Ka ga je wurin matsayin shi nawa kenan. Sannan shi wannan empowerment ɗin da aka yi bai da nasaba da siyasa. Kar ka sa mai shi cikin siyasa. Aikin Allah ne yake yi, matsayin shi na mutumin kirki, kuma muna roƙon Allah ya bashi ladan abin da yake yi. Amma shi empowerment ɗin ɗan amana Katsina bai da nasaba da siyasa.
To amma
Kuma drama na in gama, ba ɗan siyasa ba ne. In dai yanzu zai shiga siyasa, to yanzu ne zai zo shige ta, amma ba ɗan siyasa ba ne. Empowerment ɗin da ya bai da nasaba da siyasa. Duk abin da yasa nake gaya ma haka, shi yasa ban san kai man tambaya ka dace ni. Sanda aka yi empowerment ɗin, ya yi irin na injin taliya a online, ka gane? Injinan markaɗe kuma aka ba wasu kati, motoci kuma ya ba dangin shi da dangin mata ta yi, ka gane? Babura kuma da sauransu ya ba wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC, ya ba wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP. Idan siyasa za ka yi, idan na ce na zaɓi jam'iyyar APC, duka empowerment ɗina zan sa exco na APC su tsara ma empowerment ɗina, da chairman na jam'iyyar APC zan je in zauna da shi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ya tsari yake? Kaga yana neman haɗin kan exco kenan. To amma shi empowerment ɗin da ya ba exco na jam'iyyar APC, kuma ya ba exco na jam'iyyar PDP, kuma daga cikin jam'iyyar PDP ba inda ta ma ya samun kaso, ita har tsohon exco aka ba, mai riƙe da mukamin tsohon chairman na Katsina Local Government, har shi aka ba cikin exco na jam'iyyar PDP. To kaga kakka bata mai aiki dan jarida, aikin Allah ne ya zo yi kuma ya yi, kuma muna neman irinsu a jihar Katsina. Kakka haɗa shi da siyasa. Kuma har yanzu da ɗan jarida, kakka yi man tambaya tukun, har yanzu tun da ya empowerment ɗin nan, shi bai zo da ya zo ya hira da ku ya ce yana roƙon Allah ya bashi juriya ya ci gaba da wannan aikin abin alkhairin. Bai ce shi ɗan jam'iyyar APC ba ne, bai ce shi ɗan jam'iyyar PDP ba ne, bai ce shi ɗan APGA ba ne. Daga cikin yaran shi wani bai taso zo gidan jarida ba ya ce ɗan amana ɗan jam'iyya kaza ba ne, ko ni daga yau na yi daga party kaza na bi ɗan amana jam'iyya kaza ba. Babu wanda ya zo ce. Duk wanda ka ga ya ji daɗin an mai kyauta, za ka iya samun ɗan PDP an mai kyauta ya rubuta takarda da PDP, bai yi laifi ba, zai tsaya tsakiya ya gashin ɗan amana. Idan siyasa za ya bi shi, idan ko ba siyasa zai ba, ya rubuta takarda da jam'iyya ya bi siyasa, zai ci gaba da bin ɗan amana, yana kama mai su ne ma al'umma abin alkhairi. Mantuwa ce ta ɗan adam, an manta. Kai ka sani, ni na sani ina Tata yake. Tata ya yi empowerment ɗin da arewacin Najeriya gwamna 19 har yanzu ba a taɓa samun wanda ya irin wannan empowerment ɗin ba. Idan ɗan amana neman ma halayya ɗan adam yake yi, dan ɗan adam shi umin mutum ne. In neman ɗan amana Katsina shi ne sarautin kai taɓo, in neman halayya ɗan adam yake yi, ya ta wurin Tata ya nemo ilimi. In dai neman halayyar ɗan adam yake yi, to ya ta wurin Tata ya nemo ilimi. Dan wurin Tata yanzu duk mai neman ilimin halayyar ɗan adam a jihar Katsina ya ta ya zauna da Tata mai dubu dubu.
Ban fahimci halayyar ɗan adam wanda
Wannan na baka magana ne a dunkule, amma shi bai empowerment ba dan siyasa. Mutumin kirki ne, bai zaɓi jam'iyya ba, ya ba exco jam'iyyar PDP, ya ba exco jam'iyyar APC. Kuma idan empowerment na siyasa, shi yasa na ce ma shugabannin jam'iyya ake nema su tsara shi, domin idan za ka empowerment, shi kansila sai dai ka ba shi slot ya kawo mutane, ba shi ya zo da kanshi ba ya ansa ya ce ya ansa da niyyar abin nan ɗin shi. Shi mai mukami ne, ka san wannan a siyasance haka ake yin empowerment. To kar ku je ku ruɗa mamu shi ya taso ne matalaka abin alkhairi, yan uwan mu talaka muna jin daɗi, ku je ku tulla mamu shi cikin siyasa. Ku bar shi wannan abin alkhairin da ya fara, Allah ya bashi lada kuma ya bashi juriya ya je ci gaba da yi, amma ba ɗan siyasa ba ne.
A ɗabi'a irin ta mu arewaci, musamman Najeriya, ana kallon cewa duk mai irin wannan dole yana kwaɗayi, yana marmarin siyasa.
To A ɗabi'a ta ɗan adam, ka ce mu arewacin Najeriya duk mai irin kwaɗayi irin wannan dole yana sunsunan siyasa. To ɗan amana yana sunsunan siyasa, bai sunsunan siyasa, ni ban sani ba. Amma a yanda na gaya ma empowerment ɗin yanda aka yi shi, ka san bai da nasaba daga siyasa, yana nasaba ne kawai da aikin Allah da san talakawa da san cigaban jihar Katsina. Idan za a yi siyasa, zan yi APC kawai, ba ruwana. EXCO na APC da shugaban jam'iyya na APC, shi zan je in je mi tsare-tsare mu zo zan yi jam'iyyar APC. Idan zan yi jam'iyyar PDP, shugaban jam'iyya na PDP shi zan je ya bani shawarwari har zuwa matakin local government, har zuwa matakin in yi tsare-tsare, in yi siyasa, zan yi jam'iyyar PDP. To amma shi ina dama ya ba EXCO na jam'iyyar APC, ya ba EXCO na jam'iyyar PDP. Sannan daga cikin jam'iyyar PDP ma wasu tsanyin EXCO ma wanda suka mana chairman a nan Katsina local government sun samu. In aka yi haka, ku yan jarida ku bar danganta siyasa. Kuma shi ya fito ya ce idan aka yi haƙuri ba, talakawa suka yi haƙuri, sai ya yi abin da ya yi wannan. Kaga ba siyasa ba ce kenan. Kuma tun da aka yi empowerment ɗin nan, babu wani yaron wanda ya zo ce mun yi empowerment, muna tare da APC 100% mun ba ta goyon baya, kuma za mu yi jam'iyyar APC. Kuma babu inda ɗan amana ya ce wata shi yanke kati na jam'iyyar APC ko na PDP. Bai da katin jam'iyya har yanzu, ba inda ya je yanke shi. Ka gane? Ina so ka gane ne. Sannan kuma har yanzu babu wani yaro na ɗan amana wanda ya fito zo gurin jarida irin ko ya ce ɗan amana ya koma jam'iyya kaza da ya ɗan amana yana magana, ko na koma jam'iyya kaza, jam'iyyar da ɗan amana yake. Ko ka bi mukamin kare, ka bi mukami dan ka bi shi ka taimaka mai aikin Allah. Kuma aikin Allah mu muna so. Baka duk kwanaki da na yi hira da kai ba, na ce da kace wace shawara zan ba Malam Dikko Umar Radda, na ce ina ba da shawara da cewa a dibi halin da talakawan jihar Katsina suke ciki, ba a yi ta zuba tituna ba. Yanzu malam na wani gidan jarida kana ga wani ya dora ya ce titin ma bai dan abin nan ba, ya to da ƙasa ta bullo ya zo nan, ko hakon hara terere da aikin tun ma lokacin siyasa bai ba. Mu sai lokacin siyasa yayi, mu yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Tun yanzu ku gidan jarida kuna ga har terere da aikin tun lokacin siyasa bai ba. To mu ka bari, muna da abubuwan, bari lokacin siyasa ya ka gani. Lokacin da Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya samo kwangila, ya samo ma al'ummar jihar Katsina kwangila da tafiyar gamma, ka san na yi hira da kai, na yi hira da Zamani Media, na yi hira da Katsina Post, na yi hira da ku, nake cewa wannan aikin da gwamnan jihar Katsina ya sa aka anshe, da shi ne Honorable Ibrahim Masari suka sa aka anshe Masanata Yakubu Lado Dan Marke, ba ranar da za su iya samu wannan aikin, tunda shi kowane da wurin shi inda Allah ya mai baiwa. Ba a san yadda ya je kutsa Sanata Yakubu Lado ya kutsa ya samu wannan aikin ba don jihar Katsina ta ci gaba. Hanya ce mai insecurity tun daga Kankara har zuwa Otofe daga wannan titin yake. Suka ce kamfanin shi bai da inganci. To da yake Allah Allah, ba sai an je ko ina ba, kawai na ga wani from nowhere, ba ma wanda ya san shi, kawai zai hau titin Ring Road ya zo ya ce ga ta nan ba ta wuci inci 1 ba, ga jan ƙasa. Kuma da gaske yake, ko haska lafiya ne. Ku ɗan jarida, ba abin da kuka ɓoye, kun haska shi daidai. Ba abin da kuka ɓoye, ce bai yarda ba da wannan kaza kaza, gashi nan wannan titi bai yi ba. Ka ga mu idan muka je muka yi, sai ka ce ko Sanata Yakubu Lado turo mu ko adawa muke yi. Wancan bai da alaka da kowa, kila ma dan APC ne je wannan abu. To a bari lokacin siyasa, yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Sannan duk tambayoyin da kai man daga bakin ta ɗan amana zuwa ta abin da ke cikin jam'iyyar PDP, na baka ansoshin su. Yanzu saura shawarwarin da kake nema game da gwamnatin jihar Katsina.
To, a cikin ƙasa da minti 2 muke neman wannan shawarwari da ka saba ta iya suna ma gwamnatin tasiri ko kuma wasu jami'an gwamnatin su kan mai girman gwamna. A matsayinka da ɗan jihar Katsina, a kullum baka da guri kaga cewa jihar ka ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Kowa ke mulki.
Kowa ke mulki, ina so jihar Katsina ta ci gaba.
Ci gaba.
Kowane ne.
To, su da haka muna so ka ba wa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda shawara alal aƙalla ƙwara biyu wanda za ta amfani a talakawa kai tsaye.
Shawarar da zan ba gwamnan jihar Katsina a nan ita ce, Malam Dikko Umar ɗaya dibi jihar Katsina, ya dibi halin da take ciki yanzu, ya je ya zauna da Barista Ibrahim Shehu Shema, tsohon gwamnan jihar Katsina, tun da ya yarda da shi suna ma'amala, ya nemi shawara wurin Shema. Ko ka ga da adawa da Shema, ya je ya nemi shawara wurin Shema lokacin da ƙauraye suka matsa ma jihar Katsina, yayayi da ita har mutum ya komo bai so a ce shi ƙaura ne. Sannan daga nan sai ya ga ina zai ɗora. Sannan sai ya nemi wannan shawarar, na tabbata har da Allah Barista Ibrahim Shehu Shema zai ba shawara. Sai kuma ya nemi shawara daga nan. Bayan ya ba shawara, sai ya nemi a za a yi da masu kwacen waya, in an shiga unguwanni lungu a ƙwace wayan mutum, ko idan mutum ya shiga unguwar da ba tasa ba, ko yana tafiya kawai kan babur a hige mewa.
Daga nan sai ya nemi shawara, ya je kowace unguwa. Ƙannenmu ne, iyayenmu ne, 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Kowace unguwa akwai masu son zaman lafiya. In ma akwai ƙwarin ma wanda ba son zaman lafiya, to kowace unguwa akwai masu son zaman lafiya. Cikin masu son zaman lafiyar nan, a sa 'yan banga unguwa, a naɗa kwamiti da 'yan unguwa wanda za a kawo ƙarshen wannan ƙauranci da ƙwacen wayoyi. Na gaya ma, ni ko da nake adawa, in aka nemi shawara wuri na zan ba da. Kowace unguwa cike take da ƙalubale na wannan ƙauraye, kuma muna fatan Allah ya shirye su. 'Ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne. Allah ya sa su gane daidai daidai ne su bar wannan abubuwa. Allah ya sa su gane daidai daidai ne su bar wannan abubuwa. Amma gwamna ya tashi tsaye kan wannan abin kayan nisa, ya je da ya barasa Ibrahim Shehu Shema ya ba shi shawara. Ka ce ƙasa da minti 2, ban wuce minti 2. Haza wa salam. Shawara ko ɗan guntuwa ce ta isa.